Topic ɗin ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafen mutane ne da yawan ko kuma maganganu da mutane ke yawan min, da saƙonni da mutane ke yawan aiko min, da abubuwa makamantan wayannan, ya sa na zaɓen ɗan wayar man wayanda za su fahimta kai game da matsalolin da nake yawan tattaunawa game da abin da ya shafi 'yan fim. Da yawa wasu alhamdulillah suna fahimta ta kuma suna fahimtar dalili. To amma akwai wanda har yanzu wasu ba su fahimta ba, wasu kuma a'a, san rai ne sun fahimta. To dalilin da zan iya faɗa game da abin da ya shafi 'yan fim da nake yawan maganganu a kai, idan muka duba a wannan ƙasa tamu ta Hausa, za mu ga cewa yana da wahala ka shiga gida 10 ka tadda ka fita face a cikin gida 10 nan gida takwas suna da wato ainihin TV suna kallon fina-finan Hausa. Ma'ana mafi yawancin al'ummar musulmi sun raja'a kan abin da ya shafi fina-finan Hausa. Saboda mafi yawancin tarbiyoyinmu ta nan muke ɗauka, mafi yawancin mu'amalolinmu ta nan muke ɗauka. Ma'ana ya zama waje ne wanda ake karɓan wani karantarwa. To idan fim ya zama ita ce waje wanda mutane suka raja'a a kai, to idan wata ɓaraka ta kunno kai ta wannan gurin, in lalata tarbiyya ne, to zai saurin fantsama cikin al'umma. Saboda mafi kaso na mafi yawa na al'ummarmu suna yawan kallon fina-finai. Sannan idan muka duba ba ma al'umma kaɗai ba, mafi yawanci hatta malamai, zai wahala ka je gidan su ka fita ba kalla ba ga wannan fina-finan suna rotating suna yawo a cikin tibunan al'umma na gidajensu ba. To kaga ashe idan ba muna magana cewa a gyara, a gyara ba, a gyara ba, to ƙarshe abin da zai haifar, saboda mafi yawancin al'umma, yara, mata, maza, samari, kowa a gidansa yana da fina, yana da fim ɗin Hausa yana kallo. To idan kuma dalilin da ya sa hakan, Turawa sun gane da maƙiya addini sun gane cewa mafi yawanci kaso mafi yawa daga cikinmu suna kallon fina-finan Hausa, sai suke ƙoƙarin sauya al'adarmu da kuma tarbiyya ta musulunci ta wannan hanyar, saboda ta wannan hanyar ne ake samun dama, sai suke so su samu dama su yaƙi ƙwaƙwalenmu. Wanda idan kun lura, idan mai hankali na da hankali, suna cin nasara sosai. Saboda ta wannan hanya za a ga mafi yawancin matasanmu a yau suna ne kawai na musulunci, amma mafi yawanci tarbiyyansu ba ta musulunci ba ne. To kaga idan ba ana yawan magana a kai ba, to akwai fitinar da in ta taso, shiru a kanta yana kawo matsala ta fuskan fitinar sai ta yadu. Kamar yadda malamai suke cewa, iza aqbalat fitnatun ya'rifuha kullu alimin wa iza adbarat ya'rifuha kullu jahilin. Idan fitina ta tunkaro, dukkan mai ilimi yakan gane cewa ta taho, shi ko jahili bai gane fitina ce sai bayan ta dujuya baya. To a wannan matakin da yasa nake cewa mutanen da ke yawan mun korafi cewa ina yawan magana akan fim, wani ma za ga ya ma comment ko ya ma sako, wai kai kullum sai kai magana akan su ne. To shi bai san illar da ake ƙoƙari a nuna masa ba. Sannan shi zama yake kila a wata karkara, ko kuma yana zama ne a wani lungu, bai san halin da duniya take ciki ba. Saboda mu da kuke ganin ma'abuta karantarwa ne, to kuma wannan harka ta karantarwa ita ce aka tarbiyyantar da mutum muna yara. Sannan dole yanzu a haka za mu tashi. To mun taso a haka mun gani, kuma an karantar da mu cewa duk abin da muka gani na munkari, na abin da bai da kyau, mu sauri mu faɗakar da al'umma akai. To amma wasu zaka samu daga cikin mutane suna ganin cewa ba daidai ba ne. Abin mamaki, za ga har da wanda yake rafarin kai shiga sunna. Ko da ke su galibi wanda suke fara kansu da sunna suke sukan maganganu da muke kan abin da ya shafi 'yan wasan kwaikwayo, wasunsu daga cikin hasada ce, wasu kuma daga ciki a'a, bangaranci ne na aƙida, tunda ba dan aƙidan su ne magana ba, to kai ba daidai ba ne, da abin da kai sai an rushe shi. Shi yasa a kwanan nan za ku ga na yi rubutu wanda ɗaya daga wasu daga cikin hatta masoyanmu suna cewa wai su ba su ji daɗin rubutun da na yi ba, da nake cewa dan Allah duk wanda bai yarda da salon da'awan mu ba, ba dole ba ne sai ya saurare mu ya ƙara gaba. Wasu yake cewa wai dan me zan yi haka, ai ba daidai ba ne, wa ya mutu wa ya tashi. A to ai daidai ne, saboda shi addini dama addini Allah ya ce la ikraha fid din. A ƙarƙashin wannan aya na gina wannan magana, saboda ban yi kuskure ba, kuma magana ta haka take. Da Allah ya ce la ikraha fid dini, babu tilasci addini. Saboda haka addinin ma gaba ɗaya ba a tilasta maka dole kai ba. To ina ga sauraron maganan asalin Islam? Addini ma ba a ce ka saurari ba, kai ka yi shi dole ba. Allah ya ce in ka ga dama ka yi, wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
To ina kuma ga maganan sauraron wa'azin Asadul Islam? Bai zama dole ba. Shi yasa nake ba da shawara ga dukkan waɗanda muke karatu a nan. Wato idan har abin da nake yi bai maka daidai ba, in ma dai ko ka bar shafin ka koma ka scrolling ka wuce, ko kuma ka je ka buɗe naka shafin kai naka. Saboda wani yana zuwa ta ya za a yi, kuma galibi al'ummar da suke gamsuwa da abin da muke sun fi ku yawa, sun fi wanda suke cewa. Saboda ka je ka duba comment, idan ka kafin ka za ga comment ɗaruruwa waɗanda suke ganin ai hakan da aka yi daidai ne, su hannan manhajin ya musu, da waɗanda suke sharing manhajin ya musu. A'a, kai ne wai kuma kai kaɗai da ka wuce a cikin waɗanda ake duka ba ku wuce 50 ko 100 ba ko 200 ba ma, ba za su kai ma 200 ba cikin waɗanda dai suke bayyana ra'ayin nasu banda na ɓoye. A wai su ne suke so a bar ra'ayin mutane 10,000 a bar ra'ayinsu. Sannan daga cikin abin da mutane ke yawan korafi akai wanda yake ɗan ɗore min kai shine mutane da dama suna yawan maganganu kan cewa wai me yasa muke quoting ɗin bidiyo ɗin wasu muna sawa, me yasa muke quoting muna sawa, wannan ai ba daidai ba ne. Wani ma ya ce maka ba sani, ka rasa me yake nufi, ko ya aka yi ma addinin ma ya fahimce ta oho, ko a gaban wani malami ya karatu oho. Sai ka jana to kuma idan baka ɗauko bidiyon ka saka ba, sai kuma a ce ƙarya kake sharraka musu. Ka ɗauko ka sa, wani ya ce ba daidai ba ne. To ya za ka yi da mutane? Yadda za ka yi shine ka yi abin da Allah yake so. Shi yasa Allah yake cewa a cikin Suratul Luqman, Allah yake cewa ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf, sai ce wanha anil munkar, sai ce wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur. Kai umarni da abu mai kyau, ka hani ga mummuna, ka yi haƙuri da abin da zai biyo baya. Shi yasa Allah ya ce ma annabi inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzila, sai ce fasbir li hukmi rabbika. Allah ya ce mun saukan maka da alqur'ani saukarwa, kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka. To saboda haka mutane da dama wanda suke ganin cewa wai ba a kyauta ba, ba wani matsala. Abin da na faɗa ina nan fa akan bakata kuma ba zan canza ba, shine dukkan wanda yake ganin abin da muke yi na da'awa, irin salon da muka ɗauko na da'awa ba daidai ba ne a wajen shi, yana iya zuwa ya je na shi, ba wanda ya hana ka. Facebook da faɗi, sannan Facebook ana da dama ka buɗe platform naka kai duk abin da kake so ka yi. Ni na zo na buɗe shafi na, na zo ina abu, sannan a shafi na ka zo ka gaya min ga yadda zan yi, ka yi adalci? Sannan na reni shafin kana ina? Sannan na boosting shafin kana ina? Baka nan. Ni nake siyan data, abu datan nan ba kai kake siyan mana ba, sannan wayan nan ba kai ka siyan mana ba, sannan abubuwa hidiman da muke yi ma da'awar da ake ma da'awar masu yin suna nan fa a gefe suna ganin abin da suke yi. A'a, duk su ba su ga bai kamata ba, kai ne kaɗai da baka ba da ko sisin kwabanka a yi da'awar nan, kai ne kaɗai kake ganin bai kamata ba a zo a bi ra'ayinka a bar wayancan dubban nan da suke ganin ya kamata a yi wannan. Kai adalci? Ba kai adalci ba. Ba wai muna hana cewa ka ba mu shawara ba ne. Idan za ka ba mu shawara ta hanyar da ya dace, kuma shawara ka ta karbu, tana da ta iya karbuwa, ta dace da bai saba ma tafiyan sunna ba, za mu karɓa. Sannan babban abin da ke damun mu, abu biyu da nake so in ja hankalin mutane akai shine babban matsala. Kaga abin da ya shafi rashin ladabi, jafa'i ta ɓangaren Ahlus sunna da kuma ta'assubanci ta ɓangaren yan dariƙa. Sai ga Ahlus sunna ne shi kuma yan dariƙa, shi yasa akwai gurare da dama da nake ganin yan dariƙa sun fi mu falala a wannan gurin. Wani zai ce to yau za a yabi yan dariƙa, haka ne. Ka'ida ta musulunci dama akwai inda kana iya ban mutum dan a ɗauki darasi. Yan ɗariƙa suna da girmama malamansu. Ko mun ƙanƙantan ka ɗariƙa, in dai ana kiran ka malami, za ka ga mutanensu suna girmamawa, suna girmama su. Sannan ko kuskure malamin ɗariƙa ya zai wahala ka ga ɗan ɗariƙa ya fito yana ƙalubalantansa public. Ɗan ɗariƙa baya haka ga malamansu. Mu Ahlus sunna mu muka jagaji wannan wajen fito da yi ma malaman mu jafa'i da abubuwa makamantan wannan, cin gyaran malaman mu ta hanyar cin fuska. Duka wannan ya taru ne ta fuskan ɓangarorin yayin zala. Wala da yawan ba ma gidan malaman mu wannan ɓangaren kuwa, wallahi wannan ɓangaren yan ɗariƙa sun ɗauke cin da tuta, saboda su wannan ma soyayyar da suke malaman su shine kai su har matakin guluwi, har yake kai ake kai malaman inda bai kamata ba. Saboda za a ga ɗan ɗariƙa a yaushe yana da wannan ɗabi'a ta girmama malamai. Amma mu fa, mu za ka same mu Ahlus sunna ne da kanshi yana biyarin da sunna, amma shi damuwan shi ya kuntata ma dan uwansa musulmi. Me dan? Saboda wannan abin ba shi bai yi ba, bai da hanyar da zai je yi, bai da shafin da zai yi, bai da followers da za su bi shi saurare shi, bai da yadda zai yi. To tunda baya da zai, ba zai bata miyar kowa ya ma ya huta. Bai san kuma ita falala ce ba. Mu da muka gama a wannan platform din, idan zan iya tunawa ya ma aka yi Allah ya daga platform din, wala ba zan iya tunawa ba. Lamari ne kawai na Ubangiji muka waye gari muka gamu.
Ni da kuke ganin nake harkan wa'azi da sauransu, wallahi ba na iya tunawa cewa wai gashi dalilin ma tukunna ya aka yi ne ma Allah ma ya ɗaukaka abubuwan har mutane suke bibiya suke amfana. Lamari ne na Ubangiji. Har kullum na kai mamaki yadda Ubangiji ke min, kuma ni ban san sirrin ba, na ba Allah sanin sirrin. Allah shi kaɗai san sirrin. Kuma muna fata yadda da yawa mafi mutane suke amfana da mu, ya sa haka take a wajen Allah karɓaɓɓiya ce. Shi ne fatan mu. To amma jama'a, ya za a yi? Duk muna da tsare-tsaren mu, ba zai yi ka zo ka ce. Sannan har kullum nake ba da shawara kan cewa dukkan wanda yake ganin abin da aka faɗa da daidai ba ne, ba laifi ka sauka ka faɗi ra'ayinka, amma kar ka yi zagi, kar ka yi cin mutunci. Wani zaka je na cewa, "Malam, kai kullun raddi, kullun raddi." Tsakaninka da Allah, kullun raddi muke yi? Tsakaninka da Allah baka yi mana adalci ba. Raddin kai kadai kake bi. Yanzu da zai maka screenshot din wasu karatuka in shi ba na so da in haka, amma na yi watsi da shi. Karatuka ne da ake duk sati. Rana Juma'a muna karatun Alkaba'ira nan, wanne kake bi? Muna karatun Riyadus Salihin Asabar, yau rana Asabar, duk Asabar, wanne kake bi cikin su? Muna karatun fiqihu Ishimawi ranar Lahadi, wanne kake bi a ciki? Muna karatun Minhajul Muslim Sagir ranar Alhamis, wanne kake bi a ciki? Duk wa'innan baka bi, sai an zo an yi jawabi kan mabannata sai ka zo ka ce ana raddi. To raddi tukunnan, in ma na ce kullun zan yi raddi, ka man aya da ta hana a yi raddi, ka man hadisin da ta hana a yi raddi. Ba hadisin da ya hana a yi raddi. Hasali yin raddi ma yana daga cikin ginshikin addini, sai dai karantarwa ya fi shi muhimmanci. Saboda annabi ya, in ka ce raddi bai da kyau, to kana nufin annabi da ya raddi bai, shi ma annabi ya yi kuskure, saboda annabi ya yi raddi ga mashirkai. Duk aya da ta zo da kul, ko dai umarni ne ko raddi ne. Qul ya ayyuhal kafiruna raddi ne. Qul ya ahlal kitabi kaga umarni ne. To duk galibi ayan da suka zo da kul cikin Qur'ani, ko dai kaga raddi ake yi ko kuma, to kai kuma ka zo ka ce raddi bai da kyau saboda ana taba aqidarka, ana taba abin da kake aikatawa. Sannan mutane su sani, ba muna cewa mun tsarkaka 100% ba ne, ba zama bai zama dalili ba ne kawai sai ka tsarkaka sannan kai wa'azi 100%. Dole za a faɗa wani wa'azin ma kana yi muku ne baki ɗaya, da jama'a mu gyara baki ɗaya, har da kai a ciki, ku gyara. Sannan wani zai zo ce wai ana zagin malamai, an ɗauko wai ana bin kurakurai. Shi bai ma san bambancin bin kurakurai ba da bambancin wa'azi ba. Bin kurakurai shine ka je kai ta bin abin da mutum bai so ya bayyana ba na kuskurensa, ka ɗauko kana bayyanawa. Sannan shi kuma wannan malaman ka fitowa ya yi da'awan abu kaza daidai ne, sai aka fito aka mai raddi, ka ce kuma an bi kuskuren shi. To ka san kuskuren ne, ya san kuskure ne kuma ya fito bayyana. Ashe ka yarda abin da malamin ka yake kuskure ne, ka yarda abin da yake kuskure ne, tunda har ka ma ce ana bin kurakurai, ka ma yarda kuskure ne. To alhamdulillah, an zo an samu sauƙi. Inda ba kuskure ba ne, tunda har ka yarda kuskure ne saboda ana bin ana gyarawa, wani ya zo ya magana ya zagi annabi ko ya zagi sahabbai ko ya zo ya magana ta biɗa, an zo an masa raddi, ka ce ana bin kurakurai, ana zagi malamai. Ashe ka yarda kurakurai suke yi, ashe ka yarda kusa kurakurai suke yi. Duk abin da mutum fa yayi da'awa a kansa, yayi da'awa a kansa, dole a masa raddi. Shi to saboda haka wannan raddin da ake magana akan cewa ana yawan yi, za mu ci gaba da yi. Ga dukkan wanda yake tunanin zai ci gaba da kawo matsala ta fuskan tarbiyyar musulmai, ta fuskan sunna annabi, kar ya sa rai za mu saurara. Raddi kam duk ko da kuke ji mai shiru kwana biyu ba mu taba kowane malami ba, muna nan kan bakan mu. Duk randa muna nan tarawa muke, akwai randa za mu daramma kuma duk abin da kuga muna yi wallahi lokaci ne, shi yasa ba ko da yaushe muke yin ba, amma in ta taso za mu yi. Lamari kuma na yan fin shi ma, idan kana tare da su ne kai ka ce kana tare da su, kai ba ka so a soke su, to kaga wannan sai kai hanyanka. Amma ba wai ka zo kana fakewa da sunan cewa wai kai gyara kake so kai ba, ka ce wai a daina raddi, a daina, to a daina faɗin gaske. No, ina gaba ɗaya al'amarin addini a ya ginu ne akan al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Nahy anil munkar kuma galibi raddi yafi yawa, umarni da an mai kyau da hana muna mutane yin aiki munana. To ka zo ka ce a daina, ya za a daina? Ka ce a daina gaya musu ɗin saboda wannan ɗin ka ce raddi ne. A daina yi musu nasiha, to ina lamarin addini yake? Abin da ya kamata kawai ka riƙa kawowa a galiban shine, in kana so ka yi nasiha, shine sai ka ce a riƙa sassauta harshe. Wannan ba laifi in ka gaya mana mu sassauta, inda muka ganin ya kamata mu sassauta harshe sai mu sassauta. Amma ba wai ka zo ka ce kar a yi ba, kuma baka da aya, baka da hadisi. To annabin kuma ya ce me? Ya ce mu yi umarni mu hana 'yan barna yin barna, mu yaƙe su. Annabi ya ce mu yi haka, kai kuma ka zo ka ce kar a yi. To tsakanin maganan kar na manzo Allah wani zambi?
A hankalinka mu aje na annabin ka ɗauki taka. So haka jama'a, wannan shine fa dalilin da yasa kuke ga ina yawan maganganu kan abin da ya shafi yan duk bidiyon da na ga an yada da suna ana so a yada ai fasadi, a fantsama tarbiyyar musulmi, sai na ɗauko na sa kun kalla ku ji ko, sannan sai mu ce to kuma ga amsa. Shi ne abin da muke yi. To saboda haka dukkan wanda yake ganin cewa ba daidai ake ba, dan Allah ya daina wahalar da kansa. Kuma duk wanda kuma wancan magana, duk da wanda suke cewa malam kayi zafi, bai kamata kai haka ba, haƙuri kai haƙuri irin na annabawa. Annabawan su ma kansu ba dukkan komai ba ne suka yi haƙuri akai. Akwai abubuwan da suna ɗaukan mataki, akwai abubuwan da ana ɗaukan mataki, ba wai ana magana haƙuri ba ne. To saboda haka dukkan wanda yake ganin ba zai iya ba, ba shawara da mutane da yawa suna zuwa daga nesan duniya suna amfana da wannan shafin. To saboda haka duk wanda ya saba wannan ka'ida tana nan, muna blocking gaskiya. Dan duk lokacin da muga mutum ya magana banza, za mu blocking nashi. Maganan gaskiya kenan. To saboda haka gwara duk wanda ya san yana amfana, to sai ya ci gaba da haƙuri da mu. Duk abin da muka faɗa, ba mu ce ba ma kuskure ba, kana iya mana gyara ta hanyar da ya dace, ka nemi namban mu. Amma ka fito public kana cin mutunci, wannan duk abin da kuka mun faɗa, muna faɗan shi ne bisa hujja. Saboda haka dukkan wanda yake sa ran cewa zai buɗe kafansa ya sarara ta fuskan ya ci gaba da yaɗa banna, to kar ya sa ran kuma mu za mu bashi. Ni da kake cewa kan yi raddi, kafin yi raddin ka gaya ma wanda ya sa aka yi raddin ya daina abin da yake. Shikenan, ba za ka taɓa ji. To zan harbi iska ne? Zan zo ina magana ne koyar rasa me zan faɗa? A sai an yi tukunna. To kaga ina ne matsalar take? Wanda ya fara yi har ya sa na yi raddin, to ka gaya masa cewa ya daina. Wanda ya yi barnan har ya sa na ɗauko bidiyonsa, shi za ka yi ma magana cewa dan Allah ka daina, malam yana yawan magana fa, ba ma son yawan magana na malam ke yi, ka daina wannan abubuwan. To kaga sai a daina. Amma ya za a yi shi ya yi ya sha ne kuma in yi ka ce bi shi yana da ikon ya yi posting a shafinsa ya sharing. A'a, ni ne ban da ikon ya posting a shafi na, sharing shafi nawa ko wayatawa komai da sannan ka zo ka ce a shafi na ko ba zan yi posting abin da nake so ba sai abin da kake so. Duka wannan baya cikin tsari gaskiya. Wannan sako ne ke aika dukkan al'umman da suke bibiye da mu. Muna muku fatan alheri, masoyanmu da wayanda suke amfana da mu. Ko shakka babu muna appreciating effort naku, muna yawan ganin saƙonni na fatan alheri. Wallahi tallahi muna jin daɗi matuƙa. Muna kuma kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa saboda abubuwan da kuke yawan aiko mana na saƙonni. Da yawa mutane za su riƙa turo saƙon gaisuwa su ga kaman ba a amsa su. Ku yi haƙuri, abubuwa ne suke mana yawa. Ba da lokacin da zan iya ansa mutane 100, 200 su turo, ko mutane 20 su turo message 50, a ce in zauna in ta baku ansa. Duk wanda ya ga yayi comment ko yayi fatan alheri, muna gani muna ansawa. Duk wanda ya turo mana message ta inbox, muna gani muna ansa. Wanda ya samu reply shi, wanda bai samu ba, dan Allah ya mana haƙuri. Babu girman kai, babu banza da mutane, a ci gaba da haƙuri da mu, haka rayuwar ta zo mana. To saboda haka wannan shine abin da wato na zo da shi na jawabi kan cewa kaza kaza kaza. Dan Allah mutane su daina tsoma abin baki akan abin da ba bai shafe su ba. Wani ma zaka zo ka samu ba yi da alaka da ilimi, ba malami ba ne, ba ɗalibin ilimi ba ne shi. Haka kawai kana zaune a teburin mai shayi ka zo kai comment ka ce wai ga abin da kake so kai a maka. Tsarin da'awa kawai ta koma irin taka kai a tsarin ka kawai abu aika ba. Muna da abubuwa na karatuka da yawa da yake rolling on social media, amma za ka ga mutane da yawa in akan abin da ya shafi sallah ne ba sa son bi, akan abin da ya shafi azumi mutane ba za su ba, zumunci mutane ba sa so, cikawa da imani mutane ba sa son irin wannan wa'azin, ba sa bi. To kullum sai an zo an tattauna matsala kamar ka taho a guje ka zo ka ce kai yanzu ka ga wannan shine kaɗai ka gani abin da ake yi kenan a shafin. Baka yi adalci ba. Kafin kai magana, in ka kalli bidiyo, yi scrolling ƙasa, za ga suna ma tallan bidiyoyi, kalla wannan da ka gani irin wannan ne, jawabai ne masu yawa. Saboda haka jama'a, ba za mu iya gamsar da ku ba saboda wai wata ra'ayi naku, ba za mu iya gamsar da ku ba. Mutum dubu nawa su zo suna magana kuma in gamsar da kai, wannan ra'ayin shi daban, wannan da ya ka ra'ayin shi ya saba naka wancan, to wane zan bi, wane zan ɗauka? Kaga sai dai in duba kawai mai Allah da manzansa suke so sai in yi. Wanda kuma in ya saba maka, to kai haƙuri, ya saba maka ne amma bai saba ma Allah da manzansa ba. Wannan shine hakurin da ke bayarwa. Duk wanda yake ganin maganganu na sun yi zafi, Allah ta'ala ya bashi haƙuri. Wanda yake ganin abubuwan sun wannan da Allah ba mu niyyar mu bata mu wani rai ba, ko kuma mu niyyar mu ci zarafin wani. Duk wanda yake ganin abin da muke ba daidai ba ne, dan Allah, dan Allah, idan yana ganin cewa ba daidai ba ne hatta a shari'a, to dan Allah yana iya mana nasiha ta hanyar da ya dace. Ba zan manta ba a Sheikh wannan mutumin gashi nan da suna na Kano, wani babban malami wanda ya suka so su yi muƙabala da Malam Abdul Jabbar, gashi nan da suna Sheikh Mu'azzam.
Sheikh Mu'azzam ya kira ni, wallahi ban ma san shi ne ba, sai da aka kira ni daga Kano ake cewa, "Malam, Sheikh Mu'azzam ya kira ka, ya ce ba ku fahimci juna ba, kaza kaza." Na ce wallahi ban san shi ne ba, saboda ni mutane da yawa na kira na su zo su riƙa recording din maganganu na. Na ɗauka irin su ne. A yadda na ga yana magana, sai na ɗauka kamar irin wa'innan mutanen ne masu so su zo su bugi ruwan cikin ka, su yi recording din maganganun ka su watsa. To ashe Sheikh Mu'azzam ne ya zo yana magana. Duk 'yan Kano ya san Sheikh Mu'azzam. Sheikh Mu'azzam shine ya kira ni, ban sani ba. Daga baya da na ji shine, wallahi na kira shi na ta bashi haƙuri, na ce, "Sheikh Mu'azzam, kai haƙuri ba kaka ga na yi zafi ɗazu, wallahi ban san kai ne ba, amma gashi kaza da kaza nake nufi." Wallahi sai ya fahimci ne, ce, "Wallahi malam, na fahimci, kai ya haƙuri ne ba." Shi ma sai koma yana bani haƙuri. To kaga duk irin waɗannan abubuwa, akwai malamai da yawa wanda mun san suna bibiyo mu, alhamdulillah, kuma suna yaba da ƙoƙarin mu, kuma suna fahimtar abin da muke daidai ne. To wannan shine abin da nake so jama'a su fahimta. Ba wai muna yin abin da ka ba ne fa, muna da malamai. Malaman mu, malami na da nake karatu yanzu haka a gaban shi, Malam Fullati, yana bibiya na. Darran Asabar da Lahadi nakan je gaban shi yin karatu. Darran Asabar Lahadi akwai littafan da nake zuwa yi. To Malam Fullati, duk program dina, Malam Fullati nan Abuja yake, duk program ɗin da nake yana bibiya, kuma malami na ne. Kullum kuma duk Asabar, yau Asabar ko, to muna da karatu da shi. Akwai karatun da yake mana na littafai, musamman akan abin da ya shafi ilmul hadis. Amma malam yana bibiyan karatuka na, duk abin da ya ga na yi post in mu hadisi sai ce, "Kai malam, na ga abin da kai, masha Allah, Allah ya kara albarkan ilimi." To muna da malaman da suka karantar da mu, suna bibiyan mu dare da rana. To ya aka yi malaman da suka karantar da mu ba su da iko su zo su yi mana irin wa'annan, ba sa irin abubuwan da kake kai ka zo rana ɗaya, baka san yadda muka taso, baka san wahalan karatu da muke, baka san wahalan rayuwa da muke ba. Dare ɗaya kai ka zo ka ce wai kai ga abin da kake so a yi, kai ga abin da kake so a yi, a bar duk abin da muke da shi na tsare-tsaren dawa mu watsar da shi mu bana ka. Kai mana adalci? Malaman nan, ga malamai muna da su a ƙasa. To wannan duka yana daga cikin abubuwa da jama'a ya kamata su fahimta, yasa nake so in ja hankalin mutane. Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya datar da mu. Insha Allah akwai sako mai muhimmanci da an jima kaɗan zan wato ainihin ƙara tunasar da mutane, saboda dan uwa da Allah ya mara rasuwa, akwai sako da sake game da ta'aziyya insha Allah ta'ala. Allah ya mana tawfiki, Allah ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.